Rayuwata.
Mai saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Rayuwata, shirin da ke duba kan rayuwar mata da ƙananan yara. Sunana Aisha Shehu Kabara, daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Ranar 15 ga watan Oktoba rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe don matan karkara a duniya. Wannan rana tana la'akari da muhimmiyar rawa da gudunmawar da matan karkara ke bayarwa wajen bunƙasa noma da raya karkara da wadata duniya da abinci da kuma kawar da fatara. Matan dai yana taimakawa wajen ayyukan gona da sauran sana'o'i don kyautata rayuwar iyalai. Sai dai kuma akasarinsu suna rayuwa ne cikin mawuyacin hali. Har kawo yanzu da yawa daga cikin matan karkara a iya cewa kansu na cikin duhu domin ba su san da bikin ranar ba, yayin da a ɓangare guda kuma kalmar nan ta Bahaushe ke tasiri, wato dai kan mage ya waye, don kuwa da su ake gudanar da bikin. Yawancin matan karkara kamar Nijar a misali sun yi koken yadda tallafin da suke samu bai taka kara ya karya ba daga gwamnati. A Jamhuriyar Nijar an yi bikin ranar da aka keɓe duk faɗin duniya domin matan karkara, inda matan suka kwashe kwanaki 3 suna baje kolin kayayyakin da suke sarrafawa tare da albarkatun gona da suke samu da ma kirkire-kirkire da matan ke yi don neman na kansu da kuma yaƙi da talauci a tsakanin iyalai. Bakin mu a wannan rana sun haɗa da Hindu Gamba mai maganin gargajiya da Zainabu Abdu mai sarrafa albarkatun noma. Amma kafin nan ga rahoton da abokiyar aiki Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana.
Rayuwata.
Wannan shine karan farko da Jamhuriyar Nijar ke bikin wannan rana wadda ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta kirkiro a shekarar 2007 domin matan karkara cikin tsarin bunƙasa albarkatun noma don samar da isassar cimaka tare da kare duk wata wariya ga matan. Madam Salamatu Hamza da ta baza kayayyakinta ta yi mana ƙarin haske.
To, abin da nake baza duka yawanci shi garin dan wake, garin kosai shine mata suke yawan so. Muna da malahiya murzazza da malahiya mai gari da su tukudi da tsakin dage da yazuzzuka iri-iri.
To ko baya ga kayayyakin noma, matan na kirkire-kirkire game da basirar da Allah ya ba su wajen shirya kayan kwalliya, in ji Fanta Bulama.
Aikin duwatsuna ne nake yi, da sakoki da su bracelet da su portikile, kaya dai kamar irin na duwatsuna, su jigida, su tabji ko ma su bracelet na 'yan mata.
Shin ko waɗannan mata na samun horo ne don gudanar da waɗannan ayyuka? Fati Haruna ɗaya daga cikin matan da na zanta da ita.
Muna samun horo a koda yaushe, muna samu a ciki, muna samu a waje. Shine da aka horar da mu, aka gwada mu yadda za mu tsara abin, yadda za mu tsabtace shi, mu tace shi, mu gyara shi, kuma yadda za mu yi ambala jikin mu sa duka. Mu dai muna kira ga ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma gwamnatin, tunda kun ga nan Burkina muna zuwa fuwa, muna gani masha Allahu gwamnatin su sun kama ma mata, mata sun ci gaba. Mun taba ganin wata mace da aka gwado mu cikin wani taro, aka ce wannan mace yanzu haka kuɗi abin da gare ta miliyar 4 nata na kan, kuma cikin haraka wannan safare-safaren da muke safara kayan abincin wannan. To mu ma ina kira ga gwamnati da rojekin wannan masu taimako, dan Allah mu ma su kama mu a nan Niger.
A ƙarshen bikin, Minista Kanal Manjo Garba Hikima mai kula da lafiyar al'umma da kyautata rayuwarsu ya yaba game da wannan rana da Jamhuriyar Nijar ta yi bikinta a karan farko domin tabbatar da gudunmawar da matan ke bayarwa wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasar.
RFI.
Madalla, an gaida Rukayya Abba Kabara da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawar shirin Rayuwata da Hindu Gambo mai maganin gargajiya.
Kamar magunguna wanda ya shahi lahiyar jikin ɗan adam, akwai na tension, na diabetes, na rheumatism, emasi, estoma, wani kumburin ciki, wani sinusite, ƙaiƙan jiki, duk da abin da ya shahi lahiya duk dai gwalgwado muna sarrafa itacen sai mu hudo magunguna.
Maganin gargajiya wani abu ne da yake da matsala wani lokacin. Shin kin sami izini ne daga ofishin ministan lafiya kika fara?
Lalle itace ne wanda tabbas tabbas wanda muka san gangariya suna yi, kuma duka aiki da muke yi na cikin itace wanda muke sarrafa mu saida, muna da izini yi aikinmu na mai ba da magani bisa kan itace.
Daga ina kuke samun waɗannan itatuwa?
Lalle da na buɗe kamfani na ma yau ya kai shekara 10 da na buɗe kamfanin. Kamun buɗe kamfanin ma ina yi kaɗan kaɗan. Daga baya kuma da na zo Chambre de Commerce a matsayina na mace 'yar kwangila da formation da horo da muke samu kala kala a lokacin nan kuma suka bani ƙarfin gwiwa in buɗe kamfani na, kuma na buɗe kamfani na, alhamdulillah.
Ita wannan sana'a ta magunguna, shin ko gada ta kika yi?
Kakana yake wannan aikin, ni kuma shi ya riƙe ni. Don haka ni na yi lakwal 'yar ƙarama ta itace, tun da kaina nake zuwa daji in ɗebo itace in gyara. Kuma yanzu da ke daji ya nisa, sai dai mu ce a kawo mu diba yanayin ice, in ya so a sarrafa shi.
Lokacin da kakanki yake raye, kuna tafiya da shi ne ɗebo itacen a daji ko kuwa?
Tare muke zuwa daji lokacin da yake da rayuwa, ya gwada mini yadda ake ɗaukan ice, kuma mu zo gida, da ke tsohon ɗan bariki ne. Mu zo gida ya wanke itacen a shanya shi a inuwa. Aka shanya a inuwa, ni ce dakan maganin. In na daka kuma mu komo mu zauna, sai ya gama ce mini ice kaza haka ake sa shi. Da dozajewa da awo. In aka sa ice kaza ya cakula. Wani lokacin sai ya haɗa ice wani ya yi wani yawa. In na taɓa sai in ce mishi kaza nike ji, sai ce to in kika ji ɗanɗano kaza, ice kaza ne yayi kaɗan, wannan ake ƙara. Haka ya bani horo har ya kai inda na goge rayuwar shi ma. In ya ce mana haɗa magani kaza, in na haɗa, in na kawo na taɓa, sai ce yayi. To a haka ya yi mun horo.
Kai ku kama sana'a mata. Kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Kai ku kama sana'a fi. Kai ku tashi ku nema mata. Kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a.
Waƙar sana'a kenan daga bakin mawaƙiya Barmana Coge, da fatan mai sauraro ka nishaɗantu. Da haka za mu je ga tattaunawa ta da Zainabu Abdu, mai sarrafa albarkatun noma.
Muna sarrafawa haci, muna yi shi labduru, masara, muna yi shi garin masara, muna yi shi dambu, muna sarrafawa dai abubuwa da dama. Yanzu dai ga su kakan daɗi ma gare ni da su yazuzzuka kamar su gabu da su riɗi.
Menene bambancin kayanku da na manyan shaguna?
To mu namu na kanmu ne, mu muka san yadda muke gyara shi, mu muka san tsaftan da muke kula da shi, tunda wanda ka yi da kanka dai hankalinka ya kwanta da wanda ka je ka sayo wani ɓangare. Dan shi ne muna gyara kayan mu namu na kanmu, hankalinmu ya kwanta, kuma sakankanin mu mata muna kama mu juna, saboda duk mu tashi mata dai uwar gida ce. In an ce uwar gida ko an ce ma gudan mai gida.
Ko za ki shaidawa masu saurare ta yadda kika fara sana'ar, ko kin samu horo ne?
Ne kika shiga?
Abu in ka sa kanka ya hima a baka horo. Ni da kaina ni tashi ni sa kaina, ba wanda ya sa niyya ce kawai. In mutum ta yi niyya ba sai an saka ba.
Babu wata gudunmuwa da kika samu?
Ni dai ban taba samu gudunmuwa ba. Muna da jira me ban taba samu ba.
Shekara nawa kina gudanar da wannan aiki na sarrafe-sarrafe?
Shekaru da dama, shekaru da dama, ta shekara wajen 20. Waɗansu sun samu, ke san komi lokaci ne.
A irin wannan sana'a shiga ƙungiyoyi tana da matuƙar mahimmanci. Shin kina wata ƙungiya ne?
Ina cikin ƙungiya da dama wallahi, tunda mu ƙasashen waje ma mun tai mun sha daga mun sha ma wallahi. Rabona dai ne bai zo ba. Cikin baje ina cikin Le Niger a Lafidak, shine muna tashi tun nan ya mai har Dakar. Garuruwan da ni tai da dama ba sai na zana su, ina ce in sai an zana ma abin da mamaci. Muna da takardun mun mai, muna dai cikin jira ba mu samu dai takwana, tunda dai ba a mutu ba kenan muna sa muna samu.
To a ƙarshe za mu so ki bawa mata na gida shawara game da rungumar sana'a.
Shawaran da zan ba su tashi tsaye, mai gida ko da yana da, in yau ya baka gobe ya baka, wallahi shi ba zai baka ba. Ke kin da kanki ma kina so bukatoci da yawa da ba mai gida zai miki kahin ya miki ke ma kanki. Haka ne yaran ma kahin ya kula da su, ke ma ke kula da su so nawa. Akwai mazan da in ba an ce sallah ne ba, waɗansu ko sallah ma Allah na tuba ba kowa ke yi ba. Kenan mu mata mu ke tashi mu yi tsaye da kanmu da kanmu, mu kula da gidanmu, mu kula da yaranmu. Wani bi kayan miyan ma in sun rasa dole mu mata cikin dubarun mu muke kama musu. Dan shi ne ina ce mu mata masu kwance su tashi su tsaye, zama ba namu ba, kwanci ba namu ba.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Tambaya gare ku masu sauraro, wacce gudunmawa kuke baiwa matan karkara? Wacce shawara gare ku ga mahukunta game da ci gaban matan karkara? Da haka shirin Rayuwata na wannan rana ya kammala. A A madadin ku masu saurare da daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, musamman Rukayya Abba Kabara, Aisha Shehu Kabara da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.